Wata al'umma ce da rikicin 'yan tada ƙayan baya na Boko Haram ya ɗaiɗaita a jihar Borno, wanda a halin yanzu ke gudun hijira kuma suka samu mafaka a wannan ƙauye da ake kira Rude Benshuwa.
Alhamdulillah, tun da farko mun zo a nan wurin, ai ba mu samu abun za a bata a zuciyarmu sai alheri. To kuma a nan gaba ma abun da zai faru a gaban nan ma sai Allah ya sani, ba wanda ya sani. To na gode muku. Nan? Mu a wannan wurin mun kai shekara 3. Eh. To ai alhamdulillah, ai ba mu samu, ba mu gan komi ba ne sai alheri. Muna fama, muna noma, muna ci abinci, muna sha, alhamdulillah. Ba abin da ya bata a zuciyarmu a wannan ƙasan. Kuma mutanen Bauchi, ko da gwamna ko da shehu na Bauchi, duk an riƙe mu da hannu biyu ne. Mun gode musu. Abinda ya kore mu daga can Maiduguri, kai ma ka sani ne ai, mutanen Maiduguri duk sun watse. Dan matsalan nan ne ai. Shine matsalan nan ne ya same mu, to mun bar can mun je wajen Hajja Maryam, Hajja Maryam, to bari tunda kun matsa muku can ɗin, ku zo ku zauna a nan. Shine ya kawo mu a nan. Kuma mutanen ƙasan ma ya karɓe mu da hannu biyu. Alhamdulillahi. To ai mun kai mutum 400 da wani abu ne ai. Eh, mun kai 400 da wani abu ne ai. Haka ne. To ai sana'an kam, sana'an dama sana'an namu na a can ɗin. Dama ciwon shanu, ciwon tumaki da akuya da sauransu haka muka yi a can. A nan nan ma haka ne. A nan ɗin kam ai ba mu da shanu, duk Boko Haram sun karɓe shi. Mun zo a nan sai da noma ne. Mun samu abun mu sha mu ci, shi kenan, alhamdulillah kenan. Haka ne ai. Amma nan ɗin ciwon shanu da ciwon tumaki da awaki kam ai dama mun saba kenan ai. Amma nan ɗin ba mu da shi ne ai. Sai noma haka ne za mu yi noma. A'a, ni da kaina, dabbobin na ya kai 200 ne ai. Amma duk mutanen masifan nan duk an zo an koshe. An bar mu da hannu. Ba a kashe mu ma, alhamdulillah, ke mun gudu mun zo shiga Maiduguri. Kuma zaman mu na Maiduguri ma ba mu samu zaman kirki ba ne, shine mun zo a nan ne.
Ka ce kuna jin daɗin zama a nan?
Wallahi mun ji daɗin sa ne. To mun ji daɗin zaman ɗin, ba abin da muke ji, ba abin da muke gani. Ba tashin hankali, sai zaman lafiya. In dai za mu kona a can gonan mu, ba abin da ya dame mu. In za mu yi wuni a can ɗin ba abin da ya dame mu. Sai ana noma har gari ya waye, ba abin da ya dame mu. Har da rana ya faɗi, ba abin da zai dame mu. Kuma zuciyarmu a kwance. Mutanen gida wannan mun bar su a nan, mun je wajen gona ma zuciyarsu a kwance. To a can ɗin ai ba haka ba ne. In ka fita gona kafin za ka zo wannan, mutanen gida ma suna yi tunani, kai mu da kanka kana aiki kuma kana miƙa kana duba jeji. In ka ji biran haka sai guduwa.
Yanzu misali kana sha'awan komawa can ko kuma za ka ci gaba da zama a nan?
Na?
Kana sha'awan komawa can ko za ka ci gaba da zama a nan?
Eh to, dama ai ƙasanka ƙasanka kenan. Ƙasanka ƙasanka kenan. Ko ka je ko ina ka je ma, hankalinka yana wajen ƙasanka. In ƙasanka ta yi lafiya kam, ai hankalinka yana wajen ƙasanka ne ai. Ko ina ma.
Kamar misali ka ce da kana da dabbobi sun kai 200.
Eh.
Baya ga dabbobi kuma ka rasa su.
Eh?
Ka rasa dabbobinka a can.
Eh, na rasa mana.
Baya ga dabbobi me ka rasa kuma a can?
To dama can ɗin sai dai wani ƙungiya za su zo su ba mu wani abu mu ci, kuni gwamnati ana raba mana wani abu mu ci, kuma wannan ma ai sai abun gwamnati wannan sai da lokaci ne zaka samu, ba kullum zaka samu ba ne. Shine mun zo nan muna noma da hannunmu, abin da mun samu a hannunmu shine za mu ci.
Mun zo an ba mu a nan gona, mun zauna. Mun zauna nan zaman lafiya ne mun zauna. Muna noma. Yau shekarar mu 3 cif muna nan. Mun zauna muna noma, muna samu abun kaɗan kaɗan. Kowane ƙungiya za a taimako mu. Kuma muna noma. Ka san ƙasar nan da ƙasar mu daban ne, ba ƙarfi. In baka da abun hannu, ba za ka iya ka samu abu mai kirki ba. Sai da taki da fuɗa. Ka san mu hujira ne, ba mu da abun ƙarfi, ba mu da abun fuɗa. Shine ya sa da ƙarfinmu da gwiwa da haka ƙarfinmu Da fartanyin mu muna lablaba kaɗan kaɗan. Muna nan masara, dawa, shinkafa, waken suya, gyaɗa, duk muna noma. Da mene gujiba ko? Ka san magana ba nawa ba ne. Yawa shi ne muna noma. Eh, nan mu zama zaman lafiya, ba wani hayaniya, ba wani komi. Muna kwanciya hankalinmu. Yaron mu ya je wajen dutse ya kwanta, ba hayaniya, ba damuwa. Hankalinmu a kwance shi ne ya sa. Ai kaɗan kaɗan za a yi mu. Da Red Cross ya zo ya bamu shinkafa da miya da tamfol na farkonmu. Kuma wani ƙungiya ya zo ya taimako mu, minista, matan minista na arewacin Najeriya, shi ma ya zo ya taimako mu. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba ne. Kaɗan kaɗan za a taimako. Da ka san ba mu da sati, kuma babu da wata, sai a zama za mu jima kaɗan. Wata 3, wata 5, wanda Allah ya karɓa wajen su za a bamu. Shi ne muna ci. To mu ma muna nema kaɗan kaɗan. Wanda ana yaran shi a kirmi zai je ciwon shanu ya kawo musu abun kaɗan. Shi zai taimaka shi. Haka ɗin ne muna zauna.
Ganin halin da wannan al'umma ke ciki da kuma buƙatar da ke akwai na a taimakawa rayuwarsu, ya sa ƙungiyar Arewa Development Support Initiative mai rajin taimakawa mutanen arewacin Najeriya ta kawo musu ɗauki don rage raɗaɗi na halin ƙangi da suka samu kansu a ciki.
Da shi yadda ba zai wulaƙanta ba, ba datti ba komai. Ga su nan, ga su alayyahu, duk za ka iya lokacin da ake da yalwa, in ka busar ka ajiye shi, sanda kake da buƙata kuma yana nan. Ga garin waken soya, in aka yi awara, wannan har tuwo ana yi da shi don a inganta
Za a yi ƙosai, za a yi alale, za a yi cincin, duk abin da ake da gari duk za a yi da shi.
To shi ne tun safe nake nuna musu yadda Ɗan kaɗan mai amfani.
Ɗan kaɗan mai amfani.
Ba kya jin tsoron su ko?
Saura ɗaya. One more, one more, one more, one more. Okay, it's here too. It's here, don't worry.
Hajiya Sugura Mahmud ita ce ke wakiltar wannan ƙungiya ta Arewa Development Support Initiative a jihar Bauchi, inda ta yi ƙarin haske kan ayyukan wannan ƙungiya da kuma irin tallafi da suka kawo waɗannan 'yan gudun hijira da ke Rudaben Shuwa a jihar Bauchi.
Wannan ƙungiyar, kamar yadda na muku bayani daga baya, haɗaka ne na mutanen da suka damu da halin da Arewa take ciki. Dukka ƙasashen Arewa, states ɗin nan 19 da FCT, akwai hannunsu a abin da muke yi yau. Kuma kamar yadda na gaya maka, ya aka yi ƙungiya ta zo, wata baiwar Allah ce 'yar Jos, wata Bafulatanar ruga a Jos da take aiki, take da kamfani business ɗinta a America. Muna ta damuwa halin da mutanenmu suke ciki, abubuwa suna taɓarɓarewa. Gwamnati tana iya yin ta, amma ba za ta iya ita kaɗai ba. Mu as citizens, 'yan Arewa, wani gudumawa za mu bada? Sai muka zo muna adashe dubu biyu kowane wata a cikin mambobinmu, kuma muna da chapter duk states ɗin nan 19 da na gaya maka. Akwai state coordinator, akwai mataimakiyar masu taimakawa, aha, duka akwai su. Akwai kuma a national duk muna nan muna da registration ɗinmu da CAC, komai a buɗe yake littafi. Kowa ya kawo dubun shi 2, ga wane ne, Baba Gujiba ne aka ba wa kaza, kowa sai an gaya mishi an bayar. So muna yin wannan abun, muna kuma roƙon sauran 'yan uwa da suke da hali, don Allah, don Annabi, a tashi mu gudu tare mu tsira tare.
Kamar me da menene kuka ba ma mutanen?
To, abin da muka kawo musu yau, mun kawo musu dabbobi, akuyoyi da muka gani yanzu guda 90. Mun kawo musu kaji guda 1,000. Guda 500 mu muka bada, guda 500 kuma kamfanin da suke kajin da muka ce musu za mu saya mu kawo, su ma sai suka bada tallafin 500. Akwai buhu 100 na abinci. Su wa'annan kajin dama buƙatar suka ci da su na wata ɗaya, sai ka sake su a sararin subhana, za su nemi abincinsu su dawo maka gida su yi ƙwai. To, akwai su dabbobin nan da aka kawo, su ma an kawo musu har da abincinsu. Sannan akwai a cikinmu waɗanda suka yi hoɓɓasa suka bada mashin biyu. Alhaji Gali, na gaya muku, ya bada keken ɗinki guda biyu, saboda in a ci ana nan dole a nemi Tela a cikin abun nan. To akwai 'yan mata da samari guda ɗaɗɗaya da za a koya musu a nan su dinga taimakawa kansu. Akwai borehole wanda Alhaji Mahmud Yusuf, shi kuma wani ɗan Zaria ne, da muka koka da halin da muka ga 'yan uwanmu a ciki, shi kuma ya zo ya ba da wannan tallafin. Shi ma duk yana cikin ƙungiyar ADSI. So mambobinmu guda ɗaɗɗaya haka sun ba da taimako, ƙarin gashi kuma duk tarin da muka yi na wannan, na adashen nan, shine aka haɗa aka ba mu, muka zo muka sassayi kayayyakin nan muka kawo musu. Ba wani abu muke nema ba illa su yi amfani da shi su dogaro da kai har ma su amfani wasu. Kuma muna roƙon 'yan Arewa, don Allah, don Annabi, 2,000 a kati za ka kashe shi a wata, baka san ma sau nawa ba. Wani abin da ya fi haka, a yi haƙuri, a ajiye, a taimaka wanda suka samu kansu a cikin halin ƙaƙanikayi.
Kamar kin ce kun ba da dabbobi, kaji da tumaki da awaki, me yasa kuka zaɓi ku ba su waɗannan abubuwa?
Saboda dama su sun ce in kana community development, in za ka shiga gurin mutum, ai mai ɗaki shi ya san yadda yake mishi yoyo. So zuwa muka yi muka tambaye su, shin in za mu kawo muku tallafi me kuke so? Sun koka mana, sun ce mana maganan ruwa. Ana da borehole amma ruwan yana fidda iron, wannan abu mai zartsi, ba shi da daɗi. Sun gaya mana ba su da makaranta, ba su da asibiti. Wannan ya fi ƙarfinmu. Amma alhamdulillah yau mun zo da jami'an gwamnati wanda dama buƙatar mu su zo su ga abin da za mu yi, su kuma tunda sun fi mu ƙarfi, su ke da ƙasarsu, akwai abin da za su yi wanda zai taimaka musu, share musu hawaye na maganan makaranta da maganan asibiti. Sun gaya mana cewa ba su da abin hawa a wannan wajen. Burinmu mu ba su keke napep saboda mace dai tana da ciki ba a iya ɗaukanta a mashin ba. Kuma jiya a cikin ikon Allah sanda muka zo, kaji PM ya gaya muku, wallahi zuwa muka yi muka samu wata ta haihu, kwananta ko 13 ne, jini ya hau, ta samu eclampsia. Da gurgudu aka ɗauke ta da baby aka kai ta, alhamdulillahi tana nan asibiti ana ba ta taimakon abin da take buƙata. To ka ga dai lungun da muka shigo. Ka gaya mun ta ya za a yi in baka da lafiya ka fita daga wannan wajen har a samu yadda ake so. So don Allah, don Annabi, muna roƙon waɗanda za su iya, wanda suke da hurumin yin wannan abun, su taimaka musu da asibiti, su taimaka musu da makaranta. Akwai yara a yadda aka nuna min list sun kai 200 da kai. Waɗannan shine arzikinmu na Arewa, yara. In ba mu kula da su yanzu ba, menene abin da muke gani, bala'in da muka shiga yanzu sai ai ninka ninkin ba ninki, ban san iyaka ba. To ba ma son haka ta kasance. To ni dai yanzu za ku iya turo nambobinku ga mutanen da muke aiki tare da su duka ga su nan, za ku iya ba da nambanku, namban waya, za a saka ku a cikin ƙungiya, amma fa kowane wata ba fashi, ba sai an neme ka ba, dole ka ba da wannan 2,000.
To kamar wanda suke kallon mu ta talabijin ta wannan kafa, su kuma ya za su shiga?
Su ma muna da abin nan Facebook, muna da Instagram, muna nan muna da social media handles. Ta nan ta Facebook account ɗinmu za su je, akwai yadda ake yi a shiga wannan ƙungiya. Gaskiyar magana shine maganan rashin ilimi da talauci, domin suna da alaƙa. Ba yadda za a yi mu fita daga talaucin da muke ciki in ba mu da ilimi. Don kome ka yi shi da ilimi za ka samu galabar shi. Saboda haka dole ne yaranmu a tallafa a kan maganan ilimi. Ya zama dole a samu aikin hannu yadda shi ma yana aiki da nau'in ilimi ne wadda za a dogaro da kai. Amma yadda muke tafiyan nan ba zai yi ba. Sannan akwai wani shi ma mummunan abu da ya shigo mana, ƙwaya. Shaye-shaye, duk abin da aka ce maka mata sun shiga to magana ta lalace. To yanzu har da mata suna shan ƙwaya. Mun shiga uku. In ba mu tashi mun yi wani abu a kai ba, to wallahi abin da muke gani yanzu wataƙila sai dai la haula kawai a wannan lokacin. So fata muke yi duk wanda ya gan mu muna wannan abun, ƙarfinmu kaɗan ne. Amma in kai ka gani ya maka sha'awa, kai ma ka je ka yi, to alhamdulillah, in za mu taru dukanmu mu yi, wallahi za mu fita a cikin wahala.
Ruwa ma mai kyau ne ai. Mile mile zama. Amma gaskiya mile mile mile.
Yawwa. No, no, here.
Nan dai kusa nan. Alhaji Kaka, nan dai. Are, are, are. To, yaya nan. Da za su yi rami a nan gurin, ruwa a maimakon ya ta wasting, za a yi wa dabbobi mashaya a wajen. Za a yi rami wanda in ruwa ya gangara an ɗiba, to dabbobi za su zo su sha.
Kamar dam kenan.
Eh, ƙaramin. Kamar dai watershed. Eh, watershed ba? For animals. Haka ne.
Alhamdulillah, yau an gabatar da wannan al'umma da za su yi amfani.
Ɓangaren gwamnatin jiha ma dai ya samu wakilci daga mai tallafawa gwamna kan harkar 'yan gudun hijira, Dr. Aliyu Ilyasu Gital, inda ya ba da tabbacin goyon bayan gwamnati don inganta rayuwar waɗannan al'umma.
A gwamnatance, ina son tabbatar muku da cewa gwamnati tana da wannan garin a zuciyanta. Saboda haka a kullum in za a yi wani abu a nan, suna farin cikin da su zo su ma su ga cewa an yi da su. A lokacin da muka zo muka yi abin da ya shafi duba yanayin zamantakewansu da ya shafi noma, mun musu alkawura da yawa, kuma Allah cikin ikonsa an fara aiwatar da wasu da cikin alkawuran da muka yi. Kuma ina daɗa jaddada muku cewa muna daɗa kai kukan ku gwamnati, duk abin da ake buƙata ko ba a samu duka ba, in Allah ya yarda dai za mu cimma nasara mu ga cewa mun taimaka muku. Duk wanda aka ce masa ya bar inda yake ya zo wani wuri yana zaune, komai daɗin wurin, a tunaninsa na gida. To in ba an kokarta an tallafa masa ba, gaskiya zaman ba zai masa daɗi ba. Ku haɗa da haƙuri, za mu ringa dai taimakawa dai a zaman ana rarrashin juna. Wannan abun, kamar yadda mai gabatar da ni ya faɗa, lokacin da nake program manager, akwai wani noman da gwamnatin tarayya ta sa manoman mu suka yi su mai da abin da suka noma. To gaskiya a lokacin 'yan gudun hijira sun fara zuwa Bauchi da yawa, sai a BSADP muka yi tunanin mutum ya zo bako, an ce a bashi fili, a bashi gida, to dole zai nemi irin da zai dace da inda ya zo din. To yana ɗaya daga cikin program da na san mun fara shigar da kanmu cewa duk abin da ya shafi mai gudun hijira ya kamata a tallafa masa, muka fara ba su iri da sauransu. To a gaskiya zan ba da shawaran cewa duk tallafin da muka kawo, a dogaro da kai ya fi duk abin da za ka tsaya a maka. So duk tallafin da muke so a kawo ya zama na wadda zai taimaka da wajen ku ɗin ku yi amfani da wannan abin tallafin ku yi dogaro da kanku, ta yadda ko da an yi kuskure ko jinkiri wajen kawo wani tallafin, radadin ba zai muku yawa ba. Kamar yadda na faɗa, duk wanda yake gudun hijira yana tare da radadi. Da fatan alƙawuran da muka muku da wadda za mu muku a nan gaba, Allah ya ba mu ikon aiwatarwa, da kuma fatan cewa za ku yi haƙuri da abin da Allah ya ɗora ku a kai. Allah kuma ya sa mu yi nasara wayannan abubuwa da muke aiwatawa. Na gode.
Su ma dai kamfanin Nuwela da suka samar da tallafin kaji kimanin 500 don taimakawa 'yan gudun hijiran sun isar da saƙonsu na fatan alkhairi ta bakin shugaban cinikayya na kamfanin, Mr. Popola Olusegun.
Na kawo muku gaisuwa daga wajen shugaban na Amufam Civil Hatchery a Lagos. Baya nan, da shi ne zai zo da kanshi. Amma gani kuma ya tura ni na zo nan, na ga abu da ana yi a wannan kauye, kuma yana bani daɗi, kuma ina farin ciki sosai. Wannan ƙungiya da sun kawo mu nan, aikin da suna yi, Allah ya kawo musu, ya dinga taimake su. Kowane lokacin da mun gan Noela ya shiga wani kauye, ina ba mu farin ciki sosai, ina ba mu daɗi sosai. Kuma abu da ya sa bari in gaya muku, kamar shekara 15 ta baya, shi shugaban yana wani tafiya, ya gan yara, ban san da zan yi da Hausanci ba, amma they are malnourished, ba su ci abinci sosai ba. Sai bincike ya fara. Kuma binciken da yake yi, me za mu iya mu yi mu kara sama wannan yaran abincin da zai ba su abin da ya kamata su samu a kwalwansu, don A shekaran gaba su ma su iya su zo su je makaranta, su yi abubuwan da mutane ya kamata su yi. Wai ba wai don suna cikin wani kauye shi wannan zai limiting din su ba su iya su kai sama ba. Sai abun ya fara, kuma ga shi yau muna da Noiler. Abun da Noiler zai kawo mana, bambanci da yake cikin Noiler da kajinmu na namu, suna girma da sauri kuma suna ba da kwai kaman 190, 190. So kuma wannan abun na yaran ne suke a zuciyarmu. Duk mutanen da suna sayar yau, mutanen da suna siya, mutanen da suna kiwonsa, yaran ne suke a zuciyarmu. Kuma shi yasa kowane lokacin mun shiga kauye muna jin daɗi. Kuma daɗinmu abu da yasa in kajin suna nan suna ba da kwai, ba ma so su sayar, muna so yara su ci ne. Shi yasa muna bar su su yi girma kamar a siya. Bari kar in yi magana da yawa, amma abu da muna yi yau, abu da mu muna so mu yi kenan. Abu da muna so mu yi a nan jihar ta Bauchi, mu kara duk Nigeria, kowane kauye ana da kaji da zai iya ba da protein da ya kamata yara su samu. Ko ba su ci abinci ba, ba su ci nama ba, ba su ci kifi ba, amma wannan kwai muna samu daga wannan kajin kuma kyauta ne.
Sauran jami'an gwamnati da ma shugabannin ƙungiyoyi masu zaman kansu sun sha alwashin taimakawa waɗannan al'umma, ganin yadda wannan ƙungiya ta Arewa Development Support Initiative ta yunƙuro don taimakawa.
Gaskiya wannan abu da wannan ƙungiya ta kawo ta Arewa Development and Support Initiative, mun jima muna irin ayyukan nan, kuma zan iya gaya wa jama'a cewar muna ƙawance da Almahibba Foundation, wanda shi ma NGO ne na uwar gidan matar gwamnan jihar Bauchi. Muna ƙawance da NGOs da yawa a wannan jiha, amma yau Allah cikin ikonsa ya kawo mu mun haɗu da Arewa Development Support Initiative. To ina kira ga shugabannin wannan NGO da mu samu lokaci mu zauna mu tattauna domin mu ga yadda za mu ci gaba da taimakawa 'yan uwa wanda ba su da abubuwan yi. Ba lokaci ne na dogon jawabi ba. A ma'aikatanmu muna koyar da sana'o'i kala-kala na maza da mata. To amma gaskiya ba mu san da wannan waje ba sai yau. In Allah ya yarda, yanzu da na koma zan rubuta report zuwa Abuja, zan tura musu, za mu nemi sana'o'i da za mu koya mata da kuma mazan da suke wannan waje, domin Allah ya ba su iko su zauna da ƙafafuwansu.
A ƙungiyarmu muna iyakacin ƙoƙarinmu. Ina jin ba mu wuce sati 2 ba da barin wannan ƙauyen, mun zo mun kawo ɗan tallafi daidai namu na ƙungiyar Mahema, kuma muna ci gaba da nan da da duk mun ɗan kai musu. Mun shiga kuma wasu ƙauyuka wayanda muke yi iyakacin ƙarfinmu. Target ɗinmu marayu kuma mutane da suke IDP suka jikkata. Sabila da haka ne na ga dole ne mu taso mu zo da muka ji labarin cewa za a yi wannan biki a wannan wuri da taimaka ma wayannan bayin Allah da suke wurin hijira a nan wannan wuri. Sabila da haka ƙungiyarmu tana tsaye za ta yi iyakacin taimakawa, domin ba za mu bar duk wani al'amari ma gwamnati kaɗai ba. Dole ne mu shigo mu taimaka ma gwamnati da irin abin da take yi domin a samu a gudu tare a tsira tare. Da wannan nake godiya ga duk wanda ya samu halarta wannan wuri da kuma waɗanda suka kawo wannan tallafi da taimakawa. Insha Allahu mu kuma Mahema muna nan muna tare da waɗannan communities, za mu ci gaba da zagayowa don mu ga ta ina za mu daɗa ƙara tallafa musu. Da wannan muke godiya. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.